أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أبي الفاطمة سيدنا محمد رمبز بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma shugaban wannan mazauni Saidi Sharif Al'alawi, masu girma iyalin Annabi Muhammadu, assalamu alaikum. Hakika kun ga ina tsaya ina ta murmushi da dariya, wallahi zantukan ne suka min daɗi. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma wallahi ina ji zuciyata yake duba dan da ajiye lasifika ya koma zan gudu bai sani, saboda zantukan sun wadatar. Jama'a, maganar gaskiya Sharif ya yi ta. In ana maganar annabi to kuma ba a maganar kowa. In ana yaban annabi to kuma ba a yaban kowa. An fahimce ni? Sahibul Faida yana cewa, Sahibul Faida yana cewa, wa azkuru baitan qalahu al-fahlu madihan, amma wa usni siwa khairul anami kasubu. Zan faɗi wani baiti wanda wani bajimi ya faɗa kafin ni, amma ya ɗora baitin ba a mahallinsa ba. Duk yaban da ba na manzan Allah ba ƙarya aka faɗa. In ji yau. Me ya ce? Fa fi kulli hayyin qad habatta bi ni'matin fa hukka li shatin min qada gadu gadu. Wani ne ya zo, wani sarki ya ce zai kama ɗan uwan shi ya kashe. Sai ya tafi gaban sarkin yana mai wannan baitukan yana cewa fa fi kulli hayyin qad habatta bi ni'matin. Haba ya kai wannan sarki ne mai alkhairi, ai dukkanin halitta ka shimfiɗa ni'imar ka ta same ta. Shehu da ya ji wannan baitin ya ce ƙarya akai, wannan baitin ba nasa ba ne, na Annabi Muhammadu ne. Da ya ja baitin sai ya koma wani guri ya ce fa fi kulli hayyin qad habatta bi ni'matin ila kulli aqsan nasi juduka yuqrahu. Abinda Allah yake nema a gunka shine ya kake da Annabi Muhammadu. Ita kenan kawai. Wato na taɓa yin wata lacca mai suna ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na ce wai kuna nufin in sallar ka ta taɓa sama, abin da Sharifi ke fiɗa kamar device wanda yake jin yaren kwamfuta, duk abin da aka saka in ka je ba annabi ka zama corrupted device, saboda haka ana sawa a kwamfuta ba za ta gani ba. Abinda Sharifi ke so yake yawwa ba za ta karanta ba, device din yayi corrupt. Sai haka abin da zaka je ma Allah da shi ya ganka shine ka zo da Annabi Muhammadu. Ainihin ibada da Allah yake nufi shine ya alaƙar ka take da manzo Allah ta ruhi. Saboda in jasadinka ya kai shekara miliyan yana yin sujada, in ka je ma Allah ba annabi wallahi zai tumurmusa ka a wutar jahannama. Ina gaya maka gaskiya. In sallah ce take yantarwa da su dan salulu ba su faɗi ba. Wannan wilayar da ake magana, miƙa wuyanka wajen manzan Allah, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka bima thumma la yajiduna fi anfusihim thumma la yajidu fi anfusihim kharja.
shajara bainahum
Sai fa in annabi ya yanke hukuncin baka ji kai a ranka ba, ta ina annabi yake zartar da hukunci kake ji bai ba? Ta ina annabi zai naɗa wani ka ce bai naɗu ba? Imaninka ya cika? Na rantse da Allah, idan annabi ya nuna abin da ya nuna a bayan dalan nan yake, wallahi zan bi shi. Na rantse da Allah, saboda ni annabi nake bi. Yanzu ba dan annabi ya ce gabas ake kalla a kalli Ka'aba a da ya ce langaje sallah ba langan zabi ba. Shi ne ce ga yadda za a yi. Shi man Zaidu waye ce ga yadda za a yi? Annabi Muhammadu da aka ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, waye ya ce maka azhar huɗu ce? Ko a Qur'anin aka faɗa? To bara ku ji wata magana. Sallah aka yi, manzo Allah sai ya biyu.
Sai ya sallama. Kuna jina da kyau? Sai ya tashi ya je tsaya a jikin magyangyamar ƙofa. Ya tsaya kawai suna hira da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Su ba su iya ce masa ya Rasulullahi biyu kai ba. Sai Zule ne ya taso, ya Rasulullahi a tuqsaru salat, ana sita am tuqsaru salat. Ya manzan Allah, shin mantawa kai ko kuma an rage sallar? Ka san me ya ce man Sa'idu? Yace lam ansi, ban manta ba. Wa lam tuqsar, kuma ba a rage ba.
Ai lalle lalle.
Da an tsaya a nan shikenan sallar ta koma biyu. To ai da haka ce.
Wallahi tallahi.
Da haka ce kawai.
Wallahi.
Annabi ya yi biyu ya sallama shikenan.
Ai shiru, ai abu kawai.
Wannan fa maganar da kuka ji ina muku da na auna mutane na gaba, wato da'a su da annabi ba har rubutu ne na musamman, wai mutane kwa sun gane abin da annabi yake nufi, Allah yake nufi da su shine da'ar manzan Allah. Man sai in baka kwatance. Wani sahabi yana sallah, Allahu akbar, sai manzo Allah ya kira shi, sai bai ansa ba. Sai da ya gama sallar sai ya je ya ce ya Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin littafin tafsir nashi babun Fatiha, ka duba ba nisa. Da ya zo wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullah, lokacin da ka kira ni ina sallah ne. Sai ce kai baka kuma ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi ba walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum? Gobe in na kira ka kana sallar, tsayar da sallar ka taho. Eh, hawa mala, in fa ka auna a ma'aunin usulul fiqh, ma'ana in ka ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, sai annabi ya ce wane, in ka ce arrahmanir rahim to sabo kai. Ina fata ana ganewa. Babban abin da ake so shine ka ɗayantar da annabi kawai, annabi, ko ba haka ba ne ba? Kenan ba ƙofar Allah ba annabi ba, ko ba haka ba ne? To da gaske ne ba ƙofar Allah ba ahlul baiti ba. Haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara. An bayyance ni? Sai shehu yana cewa a cikin Sairul Qalbi ko alayhi salatu lillahi summa salamuhu analu ladal maula kamalar radai. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, sai ce wa tulhiquni bil alu, kakwai mun tawili ala abai nake nufi. Salatin Allah da aminci su tabbata ga manzan Allah. Allah ka sadar da ni da alu, ka amintawa ne na cikin bargo nake nufi. Eh imana wa tulhiquni bil alu ala abai. To wannan ko shi shehu ya gaya maka tafiyar ba a yin ta ba su. Sannan sai fa ya ce asiru bihi lillahi jalla jalaluhu wa fuztu bi jam'in hina tamma fana'i.
Ai lalle lalle.
Eh.
Gaskiya.
Na tafi da su gaban Allah. Shehu yana gaya maka in aka tafi da kamalar rada'i da ahli baiti ba a samun raki, duka ake ɗaukowa. In baka tafi da su ba kuma wallahi baka isa ka samu ba. Sai da Ali ya ce wallahi da ɗan aljanna ne zan sa shi a gidansa.
La ilaha illallah.
Wallahi. Wanda yake cewa ku tambayan, ku tambayan, wallahi na fi sanin lungun sama sama da yadda na san lungun.
La ilaha illallah.
Ban ji kabara ba.
La ilaha illallah.
Wallahi na fi sanin lungun sama.
La ilaha illallah.
Lungunan da suke sama. Yau in ka bi Ali ka tsaya wai bature ne maka webs kana bi a wayarka. Ga asalin webs www ko www. Ka tsaya wani ne yake maka, ka tsaya wani ne yake maka. Ga wanda ya ce maka ya fi sanin lungun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi annabi, shi annabi Muhammadu, dole ka yadda shi ma ya ne anil hawa, ko ba iya nukuki ba ko motsi yayi, saboda shi annabi a gurin aka ce maka ga annabi misali a nan, to komai ne a gurin, komai yana nan, huwal kullu, komai duka, komai yana nan ko.
In kana neman Allah yana nan. Eh, nan ne mazaharinsa.
Ƙwarai kuwa.
A to wa za ka bi?
Ƙwarai ƙwarai, babu.
Eh?
Babu.
Man yuti rasula Ba tashbihi bane.
Faqad da Allah. Gaskiya ne.
Ko innal ladina yubayi'unaka innama, wannan ba tashbihi bane, innama yuba, sai kuma ma aka ce yadullahi, kuma hannun annabi ne ya kai.
Min wara'il Ƙwarai kuwa. Wallahu wa rasulu ahqqu an yarduhu. Shi ya haɗe.
Ko?
Ƙwarai. Lamirin.
Wa ma ramaita iz ramaita Walakin Allah Ba tashbihi bane, shehu ya ce ramaita ka jefa.
iz ramaita walakin rama. Rama.
Wa rabbi, na rantse da Allah, ma ramaita ba kai kai jifan ba. Wa inna hasifatu jalalin lil jalili falama, da jalalu ne da jalilu suke da manzo. Sai haka yan uwa, wallahi in ka nufa ba annabi ba, wallahi ka kama gaibu.
Ai lalle lalle.
An fahimce ni? Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka, kuma wannan maganar fa ta cewa ga a kai mu ba annabi muke ne.
Ai lalle lalle kam. Lalle lalle.
Duk wanda yake jin abincin mu yana hannunsa ya riƙe daga gobe. Mu annabi za mu bi.
Ƙwarai ƙwarai.
Ko ba ga bane ba?
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ni na ce ina son annabi, ina son Fatima, ina son Hassan da Husaini. Ya rage ina ka jira nake kawai in mutu na san inda ni ba addinin kokonto nake yi ba.
Wallahi kuwa.
A to kai kana cewa ba mutuwa kake tsoro ba, abinda zaka je ka tarar, ni ko na san da abinda zan ce na tarar, dan annabi ya ce min man tashabbaha bi qaumin.
Fa huwa
Ah, wa yake kokwanton sayyida Fatima sayyidati nisa'i ahlil jannati ce? Akwai mai kokwanto?
Babu.
Wa yake kokwanton Hassan da Hussein sayyida shabab ahlil jannati ne? To kawai man tashabbaha bi qaumin. Ai na san yadda zan tashi. Ya annabi Shehu Tijjani ya gaya min cikin Irshadatul Rabbaniya, ya gaya ya ce annabi ya ce wanda ya so Fatima, Hassan da Husaini da Ali kana ma'i, ba ya kunu ba ba. Ina Larabawa?
Madiyan.
Kana ma'i.
Madiyan.
Madi.
Eh.
In ka so Hassan da Husaini, Fatima da Ali, ka kasance tare da ni fi darajati, a cikin darajata kai. To kuma kawai sai in ji wannan kaga yin ibadar da za ta ban ma'iya da annabi a muqamal mahmudi. Muqamal mahmudi ne ko ba shi bane? Fi darajati yawmal qiyamah, a wace daraja annabi yake a ranar Luwa'ul hamdi tana hannunsa, yana mamin nabiyan, ba wani annabi Adama faman siwahu, Adamu ko waninsa, illa ta da luwa'i, yana ƙarƙashin tutar wallahi.
Ƙwarai kuwa, maqamal mahmud.
Kai kuma kawai daga kasuwa Hassan da Husaini, Fatima da Ali, shikenan kawai sai ka wuce. Ba zan yadda ba kafirai su fi ni ganin girman annabi ba.
Wallahi.
Kuna ji na? Idan yau mai turanci ce, yau mai turanci ce. Kuna ji na? Wata ƙasar kuma dakta a America sunanta Annie Besant a cewa it is impossible. Kuna ji na? It is impossible for anyone who studies the life and character of the great prophet of Arabia, who knew how he taught and how he lived, to feel anything but reverence to the mighty prophet. He is one of the great messengers of the Supreme. And although in what I want to put you, I shall say many things that may be familiar to many, but yet I myself feel, whenever I read them, a new way of admiration and a new sense of reverence to that mighty Arabian teacher. Ya zan yi in bari Annie Besant tafi na riskar haka a cikin annabi? Ta ce ba zai yi ba ga duk wanda ya karanta tarihin annabi, wanda ya san ya rayu ya koyar, wallahi ba zai yi ka karanta ba baka ji kafi ganin girmansa sama da kowa ba. Ina imaninka? Duk wanda ya ji akwai wani abu sama da annabi a ransa, ku ce masa ba shi da imani, in ji annabi Muhammadu.
Ai mun gaisuwa. Ai mun gaisuwa. Alo Sara.
Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha wa masakin Ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu.
Tardawnaha. Min Allah wa jihadin Hatta yati Allah.
To yanzu ga magana zan muku ta kusa da ƙarshe. Kowa yana jina? Wanda yadda ya miƙa wa annabi kulliyar wilayarsa ga hannuna ya ɗago.
To annabi ka shaida sabuwar bai'a ce, wa'yancan sun yi ƙarƙashin bishiya ko a sauke mu ma mun shiga.
Akwai na El Musaddiq mai bayani. El Musaddiq mai bayani ya ajiye man nasa. Ok to. A nan.
Ko ba haka ba ne?
Wayas.
To ga mu ya Rasulullahi a karɓe mu. Ba yadda za a yi in shiga cikin masu yi wa annabi rashin kunya a janibin iyalinsa. Ba zan yi ba. Ba zan yi ba. Kun san abin da Shehu ya ce game da Sayyidina Ali? Kullum kullum.
Na ala ɗan buɗe mu.
In gaya ma a cikin Konakiriya baiti na 184. Shehu ya ce fi hazihin lailati qad atani najlu Abi Talib zul ihsani. A wannan daren dan Abi Talib Imam Ali ya zo min a cikin bacci. An bayyance ne? Awwaltu za Shehu ya ce sai na fassara wannan bil ilmi, na sami ilimin wasaifi, na samu takobin.
Sharu Muhammadu. Sharu Muhammadu. To ina ɗaukan masa.
Fara shi Imam Ali babul madinatu, ƙofar ilimin annabi ne, fara ilma akhadha, kai ma dubi in.
Allah ya faranta. Sharu Fifi. Allah ya kula ya himma.
Saboda haka yan uwa, maganar gaskiya, tafiya ta gaskiya ta cikar imani shine a riƙe annabi. Kamar yadda Sharif yake faɗa, ya ce daga annabi a mataki na farko to sai iyalin annabi, haka ne?
A lallai lallai.
Sai kuma sahabban annabi. Kun san me yasa? Kun san me yasa? Su iyalin annabi a cikin son ɗaya suke da annabi. Misali, ga wani hadisi wanda yake shafi Allah sa ta shi ma Tijani na 'yan mota yana ina ta jinsa a cikin ringtone din mutane, ko ba ga ba ne? Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, ya bi sayyidina Abubakar, ya bi sayyidina Umar, ya bi sayyidina Usman, sai bai ce komai akan sayyidina Ali ba. Kun san kuma na Fadima yar I love you ce, ko ba haka ba ne ba? Eh, na Fadima yar I love you ce. Eh, ta ji ba a taɓa mijinta ba, ba ta ce haka babana ne ba zan faɗa ba. Sai ta ce ya Rasulullahi, halan dai baka san Ali.
La ilaha illallah.
Ya ce a'a ko a ra'aiti rajulan yamdahu nafsahu, wai ke kin taɓa jin mutum yana yaban kansa?
Eh. Yamdahu nafsa. Ana min aliyin wa aliyin min. Eh.
Ke kin taɓa jin mutum yana yaban kansa?
Ana min aliyun wa aliyun minni. La ilaha illallah.
Ana min Ali, ni daga Ali nake, Ali daga nake. Kenan duk abin da zai faɗa annabi na mazayar sahabbai, to Ali yana nan ɓangaren, su suna waje. An gane ko ba gane ba? Yanzu an gane ko ba gane ba? Duk abin da manzo Allah zai faɗa in kai tafsirin wannan hadisin, to in ya faɗa abin sahabbai Ali yana nan, in ya faɗi na umumi Ali yana ciki, in ya faɗi na sahabbai Ali yana ciki, su ko ba sa ciki, in ya faɗi na sharifai Ali yana ciki, su ba sa ciki. Saraka yan da imanin mu.
An gama?
Annabi ya ce lallai lallai tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu kitaballahi wa itrati ahla baiti. Ko ya rage ina ka, ya rage ina mai kokonto. Sadaka Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara mana san annabi. A Sidi Sharif Al'alawi, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ja mana kwananka, ya tsare ka sharrin makiya da mahasada, alfarman annabi Muhammadu.
Akwai na El Musaddiq. Zaune kake? A ba a zaune nake ba. Kaga abin da nake masu.
Duk wanda ya zo na yake da wata buƙata, Allah ya biya masa alfarmar sai da Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam.
Kaga akwai na Sharu El Musaddiq. Mai bayani El Musaddiq guda kaga ƙara masa wani.
Ba wani wanda ranmu yake hannunsa, muna san annabi da iyalan gidansa, shikenan. Wajabcin san annabi da iyalan gidansa tun daga kan sahabin farko ya fara har zuwa kanmu na ƙarshe.
Ok to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.